Majalisar Koli mai lura da kafar intanet ta Iran ta amince da ɗage dokar haramcin yin amfani da manhajar WhatsApp. Sabbin jagororin Siriya sun cimma yarjejeniya da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, sai dai banda mayaƙan Kurdawa masu samun goyon bayan Amurka. An samu gama tsakanin 'yan sanda da masu bore a Maputo, babban birnin Mozambique. Majalisar Koli mai lura da kafafen sadarwar zamani ta Iran ta kaɗa ƙuri'ar amincewa da ɗage dokar haramcin yin amfani da manhajar WhatsApp wadda aka toshe yau sama da shekaru 2 kenan. Kamfanin dillancin labarai na IRNA mallakin gwamnatin Iran ya ruwaito cewa ɗaukacin 'yan majalisar ne suka amince da soke haramcin a matsayin share fage na ɗage takunkumin da mahukuntan ƙasar suka ƙaƙabawa WhatsApp da kuma Google Play. Idan za a iya tunawa dai, fadar mulki ta Tehran ta ɗauki matakin toshe waɗannan kafafen sadarwar zamani da aka fi amfani da su a ƙasar ne a shekarar 2022, a lokacin da bore ya ɓarke bayan kisan marigayya Mahsa Amini. Ƙungiyoyin da ke ɗauke da makamai a Siriya sun cimma yarjejeniya a wannan Talata da sabbin hukumomin ƙasar, wadda ta jibanci ajiye makamai domin baiwa mayakansa aiki a ma'aikatar tsaro. Kawo yanzu wannan yarjejeniyar bata shafi mayaƙan Kurdawa masu samun goyon bayan Amurka ba, waɗanda ke riƙe da wasu yankuna da dama a arewa maso gabashin ƙasar. Sai dai kakakin sabbin hukumomin Siriyar Farhad Shami ya ce za su tattauna kai tsaye da shugabannin mayaƙan Kurdawan nan zuwa gaba, amma ba tare da tsoma bakin wasu manyan ƙasashen duniya ba. Wannan yarjejeniya da ke zama wani yunkuri na sake gina Siriya ta biyo bayan ganawar da aka yi tsakanin shugabannin ƙungiyoyin da ke ɗauke da makamai da sabon jagoran ƙasar ta Siriya Ahmed Al-Shara, wanda ya kifar da shugaba Al-Assad makonni 2 da suka gabata. Shugaban Amurka mai jiran gado Donald Trump ya yi kakkausar suka ga matakin shugaba mai barin gado Joe Biden na sassauta hukuncin kisa da kotun tarayya ta Amurka ta yankewa wasu fursunoni 37 a daidai lokacin da ake shirye-shiryen miƙa wa jam'iyyar Republican mulki. Trump ya ce wannan mataki da Biden ya ɗauka ba ya da ma'ana, la'akari da miyagun laifukan da mutanen 37 suka aikata, ciki har da kisa. Kana kuma matakin zai jefa iyalai da dangin waɗanda aka zalunta cikin babbar damuwa. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da suka share makonni suna gangami don shayo kan Biden domin ɗaukar wannan mataki sun ce a cikin tarihin Amurka wannan ne adadi mafi yawa na fursunoni da wani shugaba ke sassautawa hukunci. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. An sallami tsohon shugaban ƙasar Amurka Bill Clinton daga asibitin birnin Washington inda aka kwantar da shi a jiya Litinin, sakamakon kamuwa da yi da mura wacce ta sa masa zazzaɓi, kamar yadda guda daga cikin mashawartan tsohon shugaban mai shekaru 78 a duniya ya sanar a Talatar nan. Mr. Clinton da iyalansa sun yi matuƙar godiya a game da kulawar da ya samu a asibitin na Georgetown da ke birnin Washington. Sannan saƙonnin fatan alkhairi da aka yi ta wallafawa a kan rashin lafiyar tasa sun taɓa shi matuƙa, in ji masu magana da yawunsa. Tsohon shugaban na Amurka dai ya fuskanci matsalolin kiwon lafiya a shekarun baya, lamarin da ya kai ga kwantar da shi a asibiti a shekarar 2021 saboda matsalar da ya samu a mafitsara. Rahotanni daga Maputo, babban birnin Mozambique, na cewa an samu arangama a wannan Talata tsakanin 'yan sanda da masu zanga-zanga a wasu anguwannin birnin, sa'o'i kaɗan bayan da kotun tsarin mulki ta tabbatar da nasarar da ɗan takarar jam'iyyar Frelimo ya samu a zaɓen shugaban ƙasa. Bayan an kwashe daren jiya ana tashe-tashen hankula da kuma sama da watanni 2 na zanga-zangar yin watsi da sakamakon zaɓen ranar 9 ga watan Oktoba, wannan yanayi ya dagula lamaran tsaro a birnin na Maputo a jajibirin bukukuwan Kirismeti. Masu aiko da rahotanni sun ce masu boran sun ƙone shaguna da gidajen mai da kuma bankuna, sannan sun kafa shingaye da na duwatsu a wasu manyan tituna, yayin da gajimaren hayaki na kone-konen tayoyi ya turnike sararin samaniyar birnin. Ƙarshen labaran kenan a halin yanzu.
Wanda Muhammad Tijjani Hassan ya fassara kuma ya karanto mana daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To harkokin namu na yau, jigon rahotannin zai mai da hankali ne kan shagulgulan bikin Kirsimeti da ake gudanarwa a wannan rana ta jajibere. Kana za ku ji a jamhuriyar Nijar ma'aikatan kamfanin zinariya na ƙasar wato SML sun tsunduma yajin aiki don neman a biya musu wasu bukatunsu. Matakin da kotun tsarin mulkin Mozambique ta wato ta yanke na tabbatar da nasarar Daniel Chapo na jam'iyyar Frelimo a matsayin halastaccen shugaban ƙasa ya sake harzika dabin dabatar masu zanga-zanga. Za kuma ji yayin da ake shirin gudanar da sabon zaɓe a nan Jamus, babban ƙalubalen da ke gaban duk wanda ya samu nasara shine siyasar ƙasashen ƙetare. Ta ma yanzu za mu fara da jigon rahotanninmu. Gobe take ranar Kirsimeti a faɗin duniya. Tukoya al'amarin yake a Najeriya, wakilinmu na yankin Niger Delta Muhammad Bello ya duba mana shirye-shiryen da mabiya addinin Kirista ke yi a yankin, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Gobe Laraba 25 ga watan Disamba na shekarar 2024, wacce ke zama rana ta Kirsimeti a faɗin duniya. Hakan kuma ya sa al'ummar ta Kirista a Najeriya ba a bar su a baya wajen shirye-shiryen wannan rana da ma ranakun da za su biyo baya na shagulgulan na Kirsimeti. Duk da halin matsi na tattalin arziki da daman Kiristocin suka koka kai, dubi ma da yadda wasu da dama suka soke yin tafiye-tafiye zuwa birane da garuruwa da kuma ƙauyukansu na asali kamar yadda suka saba duk shekara. Kalista Madu ta bayyana shirinta na gobe Kirsimeti.
Those of us that are not even Christians will enjoy the celebration.
Ta ce da mu da waɗanda ba Kirista ba za mu haɗu bai ɗaya don gudanar da shagulgulan Kirsimetin tunawa da haihuwar shugabanmu Yesu Almasihu. Kuma a yau ɗin muna shiga kasuwanni don saye-sayen kayayyakin buƙata na waɗannan shagulgula. Za mu haɗu da 'yan uwa da iyalai domin mu taya juna farin ciki. Gaskiya ba safai nakan fita ba a ranar Kirsimeti. Nakan zauna gida tare da abokai da iyalai mu yi ta shakatawar mu. Ranakun da za su biyo baya ne zan fita, musamman ma na sabuwar shekara. Kuma wannan karan ba tafiye-tafiye sakamakon matsi na tattalin arziki. Don haka ina gida zan yi video call don musabiha da 'yan uwa da abokan arzika na nesa.
Video calls and all the rest. And yeah, that's it. And then the joy of the season.
LCM wata kuma cewa take.
So for the Christmas, we are hoping that.
Ta ce a bikin na Kirsimeti muna sa ran yin biki mai ƙayatarwa tare da mu da iyalanmu. Ko da yake lokaci ya sauya na tsadar rayuwa, amma dai muna farin ciki cewar har yanzu muna raye, sannan ga albarkar iyali da za mu haɗu guri guda yayin wannan Kirsimeti.
We are alive and then we get have the gift of family and then we get to enjoy each other's company during the holidays.
Wata Esther Chukwu ta ce akwai tsaikon tafiye-tafiye bana.
I'm not even traveling. I'm not traveling because of insecurity and also the cost.
Ta ce bana zuwa ko'ina, ina nan inda nake sakamakon matsalar tsaro da kuma tsadar kuɗin mota da jirgin sama. Don haka nake kiran da hukumomi da su yi wani abu kan haka, ko jama'a sa sada zumunci da 'yan uwa da abokan arzika.
Their families during this time of festive.
Pastor Benny Okapo tambihi kan ranar ta gobe ta Kirsimeti.
Christmas is all about Jesus Christ that came into this world to show man how to be who man has been created to be.
Ya ce maganar Kirsimeti magana ce ta Yesu Almasihu, wato musamman kan yadda ya zo duniya don gwadawa ɗan adam hujjar halittar shi kansa ɗan adam ɗin, tare da fidda ɗan adam ɗin daga ƙangin da shaiɗan ya jefa shi ciki. Ranar Kirsimeti rana ce ta bikin tunawa da haihuwar Yesu, kuma muna zuwa coci a ranar farko. Muhimmancin ranar Kirsimeti shine sanin dalilin haihuwar Yesu Almasihu. Muna ba da kyaututtuka a ranar tare da tunawa da albarkatu da muka samu domin Yesu ɗin, game da yin addu'o'i masu yawa a coci. Al'ada ta kawo sauyi, wato ina magana kan ranar Boxing, wadda rana ce ta bibiyar kyaututtuka da mutum ya samu. Sannan dalilin da ya sa wasu ba sa zuwa coci ranar ta Kirsimeti shine idan ranar bata fada a ranar Lahadi ba.
Not in the church, because that's the famous place of gathering for the children of God.
Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta.
To dangane da wannan, daga nan Bonn na tuntuɓi Pastor Sama'ila Labo, wani malamin addinin Kirista a Maraɗi, jamhuriyar Nijar. Ko menene ma'anar Kirsimeti kuma me ake yi a jajiberin ranar?
Kirsimeti sallah ce wadda take bamu mutuna da haihuwar Yesu Almasihu ta wurin budurwa Maryamu. Littattafai Waɗanda suke na ban gaskiyarmu sun tabbatar da cewa Ubangiji Allah cikin shirinsa ya zaɓi budurwa Maryamu domin zuwa Isa Almasihu a duniya, domin ta wurinsa kuma Allah ya cika shirinsa domin ɗan Adam.
Idan muka dubi irin bukukuwa na al'ada da ake a wannan rana, me za ka ce game da bukukuwan da ake gudanarwa na al'ada?
Wannan daren kamar kwaikwayo ne na makiyaya waɗanda a wancan lokacin da aka aihi Yesu Almasihu, mala'ika ya isar masu da saƙo a cikin dare sa'ad da suna tsaron garkunansu da dabbobinsu. Ya ba su labarin cewa a cikin birnin Dauda an haifa musu mai ceto. To bayan da mala'ika ya tafi sai suka ce, kai bari mu je mu ga abin da ya faru, abin da aka ba mu labari. Suka je kuwa suka ga abin da ya faru, suka durƙusa suka yi masa sujada. To a matsayinmu na masu ba da gaskiya ga Isa Almasihu, a wannan dare muna rera waƙoƙi waɗanda suke tuna mana da dalili da kuma manufa da kuma gaskantawar zuwan Isa Almasihu a duniya.
Na'am. To Pastor, kusan a ko'ina da ake gudanar da bukukuwan Kirsimeti gari ya ɗau harami da kyale-kyale da ake wa bishiyoyi da ƙawata su da fitilu. Shi menene ma'anar bishiyar Kirsimeti da ake wannan biki da shi?
Haka ne, maganar Allah tana bayyana mana da cewa da farko akwai masanan taurari a wancan lokaci da suka ga wani tauraro mai haske wanda yake daban da sauran taurari da suka saba a karantar su ko suka saba bincikar su. To wannan tauraro mai haske shine ya bi da su har zuwa wurin da aka haifi Yesu Almasihu. To shi yasa a cikin kwaikwayon wannan tauraro mai haske tare da kuma mala'iku da suka sabko daga sama suna rera waƙa, ɗaukaka ga Allah a wuri mafi ɗaukaka a duniya, kuma salama a wurin mutane waɗanda Ubangiji Allah yake murna da su sarai. To haske, ko in ce furanni da ake sawa ko fitilu da ake sawa masu haske, suna da nasabar bayyana an haifi wanda yake shine hasken duniya. Kuma Yesu Almasihu ya jaddada wannan a cikin bishara ta hannun Yahaya cewa ni ne hasken duniya.
To a ƙarshe, Pastor Sama'ila Labo, me ya kamata a yi a ranar Kirsimeti ga mabiya addinin Kirista?
Bahaushe ya ce wai yaba kyauta tukwici. Saboda mun karɓi kyautar da Allah ya yi mana ta wurin ba da ɗansa Yesu Almasihu zuwa gare mu. To abin da ke da muhimmanci shine yadda muka shirya zukatanmu, yadda muka shirya zuciyarmu domin yi wa Allah sujada. Abin da ya kamata mu shine mu yi wa Allah godiya da ya yi tanadi.
Pastor Sama'ila Labo, wani malamin addinin Kirista a Maradi, Jamhuriyar Nijar. Ta kuma wannan shine to ƙarshen jigon rahotanninmu. A Najeriya, gwamnan jihar Adamawa ya rattaba hannu kan dokar sabbin masarautu guda bakwai a jihar. Sai dai tuni ƙirƙirar sabbin masarautun ya haifar da cece kuce a tsakanin al'umma. Yayin da wasu ke adawa da matakin, wasu kuwa na cewa hakan zai kawo ci gaba. Wakiliyarmu Fati Muhammad ta duba mana batun, ga kuma rahoton da ta aiko mana.
Shi mai martaba Lamido Adawa da suka ce ba su taba shi ba, a yana nan a matsayin shi na shugaban sarakunan gargajiya na Adamawa, ya zama akwai lauje cikin naɗi. Kuma maganan siyasa, ko ana so ko ba a so, wannan abu siyasa ne. Amma mun gane bakin zaren inda faɗan ta fito.
Martanin Hussaini Gambo na Kura kenan, shugaban ƙungiyar Adamawa Citizen, ɗaya daga cikin kungiyoyi da ke adawa da kirkirar sabbin masarautu bakwai da gwamnan jihar Adamawa ya kirkiro masu namba na biyu da namba na uku. Babban abin da ake cece kuce a kai shine batun janye shugabancin majalisar masarautun jihar Adamawa daga Lamidon Adamawa, wanda a yanzu sabbin dokar bata ce komai ba a kai. Sai dai a cewar Dr. John Gamsa, hadimin gwamnan jihar Adamawa kan kafafen yada labarai, yana ganin cewa babu tufka da warwara cikin lamarin nasu.
Ban ga kamar an cire wani abun masarauta a ciki ba, mutane ne dai ba su fahimta ba. Na ga rashin fahimtar mutane shine akan yadda suka ambata Da surutan da suka yi ta yi da siyasan da suka sa a ciki. So abin da gwamna ya yi nan ya kawo ne abin da ke cikin law ɗin don ya yi making nashi ya zauna da kyau. A cikin law ɗin da kanta ai akwai maganar yadda za a yi a daɗa yawan masarauta, ko da emirate ne ko da traditional councils ne. Wannan kuma na ga kuma kaman da rokan jama'a ne da rokan sarakan ne ma da kansu, so da a samu yadda za a yi a ambatar da wayannan abubuwan su tafi daidai.
Sabbin masarautu masu daraja ta biyu da daraja ta uku da sabon dokar da gwamnan ya rattaba hannu sun ƙunshi masarautar Hong, Madagali, Michika da Fufore, Gombi, Maiha da Dumne. Kuma mutane a wannan yanki sun shaida mini yadda suka ji da wannan matakin.
Sunana Ahmed Balayu Shau daga karamar hukumar Fufore nake. Ƙashin gaskiya na ji daɗi ga masarautun da aka ƙara ga shi mai girma gwamnan jihar Adamawa, musamman mu da muke karamar hukumar Fufore muka samu 'yancin gashin kanmu. Da dai sai mun zo Yola mu zo mu yi sallah, yanzu kuma alhamdulillah a Fufore ne za mu haɗu mu yi sallah a shi kofan mai martaba duk wanda Allah ya kawo mana a wannan wajen. A wancan lokacin akwai wahalhalun da muke sha na wajen a kai dawakai Yola, a ɗauki masu busa, masu waƙa da sauransu. To wannan ba ƙaramin alfanu ba kuma ba ƙaramin ƙaruwa mu muka a ƙaramar hukumar Fufore ba.
Sunana Umar Ahmed Goni daga Gombe Local Government. Ra'ayina akan masarautun gargajiya da gwamna ya sanar. To alhamdulillah, ina godiya ga Allah, kuma wannan abun lallai zai kawo ci gaba ta wani ɓangare. Kuma ina so a yi taka tsantsan kar a sa siyasa a ciki, kuma waɗanda aka bawa su riƙe amana, kuma shi gwamna ya tabbatar ya yi wannan abun tsakaninsa da Allah, ba don a ci mutuncin wani ba, ko don a taɓa wani masarauta, ko don a ci mutuncin wani ƙabila. A tabbatar ana yi duk abin da za a yi saboda a samu ci gaban Adamawa da kuma zaman lafiya da ɗaurewa.
Wannan doka dai na zuwa ne ƙasa da makonni 3 da gwamnan jihar Adamawa ya ƙirƙiro hakimai 83, lamarin da ke ci gaba da haifar da cece-kuce. Fati Muhammad, DW Hausa, daga Yola a Najeriya.
To daga Najeriya sai kuma makwabciyarta Jamhuriyar Nijar, inda ma'aikatan kamfanin zinariya na ƙasar wato SML suka tsunduma yajin aiki na kwanaki 5 domin neman kamfanin ya biya musu wasu jerin bukatunsu da suka hada da biyan bashin kuɗin albashinsu na watanni 3 da suke bin kamfanin. Wakilin ma'aimai Gazali Abdou Tasawa na da ci gaban labarin a wannan rahoton da ya aiko mana.
A shekara ta 1999 ne dai gwamnatin ƙasar Nijar ta kafa wannan kamfani na zinariya na ƙasa na Société des Mines de Liptako, wanda ke haƙar zinariya a zamanance a yankin Samira, inda yake haƙo kusan kilogram 500,000 a kowace shekara. Kuma tun daga wancan lokaci gwamnati na riƙe da kaso 20 ne cikin 100 kawai na hannun jarin kamfanin ta hanyar kamfaninsa na Sopamin, a yanda kaso 80 cikin 100 na hannun jarin kamfanin ke yawo daga hannun kamfanin wannan ƙasa zuwa hannun kamfanin waccan ƙasa, kafin a shekara ta 2019 wannan kaso 80 cikin 100 ya koma hannun kamfanin Mcinel Resources Limited, mallakar wata barbarayen yawa 'yar ƙasar Ghana. Sai dai wannan bai hana ba kamfanin zinare na ƙasar ta Nijar ya ci gaba da fama da matsalolin waɗanda ke zama dalilin shiga yajin aiki ma'aikatan kamfanin lokaci zuwa lokaci, kamar yadda ta kasance a wannan karo. Malam Muhammad Siliman shine magatakarar ƙungiyar ma'aikatan kamfanin na SML.
Abin da ya zahi dai cikin yajin wanga aiki da rishin albashi. Wanga rishin albashin ga tun shekara na 2023 da muka soma yin shi. Akwai chômage technique da aka tsaye da mutane aiki na wata 2. Wanda aka hidda daga aiki kuma mun samu wajen mutum 106 a kamfani. Bayan wannan aikin ana nan ana yin shi. Zinariya muna da shi, izin suna nan suna aiki. Mun yi wata 2, yau muna cikin na uku da ba a biya mutane ba. Muka ce gaskiya ya kamata fito mu shaida ma gwamnati su diba wanga al'amari.
Bayan da kamfanin ya kori ma'aikata 'yan Nijar 106 a bisa dalilai na matsalar tattalin arziki, a yanzu akwai ma'aikata 279 da ke ci gaba da aiki a cikinsa. Sai dai babban magatakarar ƙungiyar ma'aikatan kwaragon kamfanin ya ce har yanzu suna fama da matsaloli na yanayin aiki da ma na rayuwa.
To lalle rayuwa na ma'aikata rayuwa ne zan ce mai kunci, inda duk Da za a ɗauke ka da Yamai a kai ka a daji ka je ka yi aiki, ya kamata a shaida maka wurin kwananka, ya kamata ruwa na sha ma akwai shi, ya kamata kuma in kai aiki yau ka sabka ka samu wurin kwana wanda ka san da kana samun hutu. Duk wannan wallahi muna iya cewa babu shi. To cikin wanga hali da muke a jiya mun fara samun biya na wata guda. Ma'aikata yawancinsu duka suna da bashin banki, wanda ke da bashin banki an bashi wata guda cikin wata 3, ina za shi da shi?
To sai dai yanzu haka wasu ƙungiyoyin fafutuka na ƙasar Nijar sun soma yin kiraye-kiraye na ganin gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar ta yi garan bawul ga tsarin tafiyar.